Malam, na ƙarshe kusan shine in ka duba yanzu mutane da dama suna bin bashi. Gaskiya akwai wani ɗan kasuwa a Kano, Alhaji Ahmad Ɗanbatta.
Na'am.
Na ambace ka da alheri, wallahi da yawa sai ka ga idan ya zo zakka sai ce, "Malam Abubakar, wani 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 ina bin su bashi, kuma na fahimci ba za su iya biya ba.
Allah sarki. Allah sarki.
Zan ba su zakka ta sai su biya ni. Sai su biya ni bashi."
Allah sarki. Allah sarki ne.
Da sauransu. To shi ne muke kira, malam.
Ka amma wannan ya kyauta mana.
Mutane ba za su riƙa amfani da irin wannan lokaci na Ramadana ba.
Shi shi wannan da ka faɗe shi.
Yafe ma mutane Na'am.
Wallahi tallahi wannan ɗabi'ar da yi ba kowane mutum zai yi ta ba sai wanda yake tsoron Allah, yake da tausayi. Shi kuma tausayi wata kyauta ce da Allah ke baiwa bayi. Akwai waɗanda suke tafiya a ƙida, kuma ni ma ina da wannan ra'ayin nasu, ba da za mutum ya shiga aljanna bai da tausayi. Saboda tausayi wani yanki ne na imani mai yawan gaske. Yana da ra'afa, yana da tausayi, yana da rangwame. In yi musu haka ya taimake su, shi ma Allah zai taimake zai yaye mai damuwa. Da masu kuɗin mu da masu fitar da zakkan nan za su zanka yin haka a rinka bin. Yanzu in ka tafi gidan yari, akwai wanda an ɗaure shi akan ₦50,000.
Ya hayyu ya qayyum.
Akwai wanda an rufe shi akan ₦100,000. Akwai wanda an ɗaure shi akan ₦80,000. To kaga yadda za a je, wallahi wani bashi ne aka je aka ɗaure shi, da za a je a rinka bibiya waɗannan mutanen bashi, akwai lada.
Yanzu kenan da mutum zai ce, "Ok, ni ina so a dukiya zan ware miliyan 10, bari in je gidan yari in ga mutum nawa zan iya cirewa su dawo cikin iyalan su yi azumin watan Ramadan da miliyan 10 na shi," zai cire mutane da yawa.
To ai Allah ya taimake ka.
Na.
Ko da miliyan 2 aka baka, ni zan raka ka inda za ka karɓo mutane, sai ka karɓo mutum 20.
Miliyan 2.
Mutum 20 da naira miliyan 2, sai ka karɓo mutum 20. Mutum 20 sai ka karɓo su a gidan yari.
Falalar yaye wa ɗan uwa baƙin ciki ba ne.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce sai Allah ya kauda fuskarka da kallon wuta da tashin alkiyama. Da ka kare mutuncin ɗan uwanka. Yana cikin damuwa, yana cikin, ka kare mai mutunci. To wannan akwai falala a ciki, kuma falala ce mai yawan gaske, falala ce ma'abociya alheri, kuma falala ce mai daɗi ga mutanen nan su rinka taimakon al'umma. Kaga ita zakka hikima ta cewa ce, amma yanzu zaka samu mutanen mu sai mutum ya ce ya ware zakka za a gina masallaci. Wane ne zai gaya masa wannan? Waye gaya masa wannan? Ya ware zakka za a yi kaza. Ai ba a yin wannan, a ba mutane su ci abinci, ita ce hikimar zakkar. A biya mutane bashi, dan duk hanyar cin abincin su ne wannan. To ina ba da shawara malamai, iyayenmu, don Allah su rinka gaya waɗannan mutane, ku rinka nanata musu.